Muje.
Ai shi wannan ka a fiye nuna a zaune.
Eh, dama a tsaye za ka yi shi.
Ina ɗan duba dube.
A cikin dare.
Eh, a kuna ciki mana, ku fita.
Ko fita. Kilina, jiyo mu ga A Cikin Dare. On set.
A Cikin Dare.
A Cikin Dare.
On set.
Yawwa, ga sabon fim ɗin mai suna A Cikin Dare.
On
Komai da muka yi a daddare aka ɗauke shi.
A da daddare aka ɗauka komai a dare.
A cikin dare.
Kuma a dare zai fara, a dare zai ƙare.
Eh.
Kuma a dare za mu tafi.
A cikin dare.
A cikin dare. A cikin dare.
Sabon series ɗin fim ɗin Giza Film Production, A Cikin Dare.
A cikin dare o.
Yawwa.
Ku shigo, ku zo ka ba ku labari a cikin dare.
Yawwa.
Yawwa, to yanzu wannan ya zamu?
Yawwa, ka sanya sun ɗin da yake kilina ɗan sai ta kamaran mu ga. Za mu samu haske yayi. Kilina, nan kana gyare-gyaren ka ne, sai ka mun wannan dialogue ɗin. Kana ji, kilina? Ka san nan ya za ta kasance, waya za ka yi da Safina.
To ku bani waya.
Ku ba kilina waya, zai waya da anti Safina.
Me ringin? A wannan aka ce take.
Me ringin nake so, kiran ka akai.
A kawai ji motsin waya.
Eh, amma ka ɗan yi zoom, ka ɗan duba, sai ka duba saboda za mu sa ringin ɗin. Rolling. Kamara, action.
Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci. Kamar yadda muka saba kawo ƙayatattun shirye-shirye na ilmantarwa, wa'azantarwa, waƙe-waƙe da sauransu. A yau ma muna tare da babban jarumin da kuka sani da Abubakar Usman, wanda aka fi sanin shi da Kilina. Wato Abubakar Usman Kilina. Shi ma yana daga cikin jaruman da za su dinga taka muku Ɗan Najeriya TV. Ku dai abin da muke so da ku, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu. Saboda haka, Malam Abubakar Usman Kilina, a yi wa ɗan kallo sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoya, muna muku fatan alkhairi. Muna kuma gaishe ku, muna muku, to me ma za mu ce muku ne ma? Babu abin da za mu ce muku sai dai Allah ya saka da alkhairi. Tashar mu dai mai suna Ɗan Najeriya TV. To, albishirinku, tana nan zuwa da ƙayataccen abu mai mahimmanci a cikin wannan tasha. Saboda haka abin da muke so da ku, kamar yadda kuke ta ƙoƙarin wannan bibiyar namu a social media na YouTube channel ɗin nan, to a ci gaba da bibiyar mu. A ci gaba da bibiyar mu. Akwai abu yana nan zai taho a cikin wannan tasha Ɗan Najeriya TV. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don jiran wannan lokaci. Allah ya bamu ikon ganin wannan lokaci da rai da lafiya. Insha Allahu kuma za mu yi muku abin da zai kwantar muku da hankali, zai sa ku nishaɗi. In kana da tension, in kana da pressure, in kana da hawan jini ma zai sauka a Ɗan Najeriya TV. Masoya, na gaishe ku kuma ina muku fatan alkhairi. Allah ya sa a gama lafiya. Mun gode. Bari a baku labari.
Ɗan Najeriya
TV, kar ku bari a baku labari.
Ku shiga ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa.
Yawwa, ku ci gaba da bibiya, kar ku bari, saboda shi duk abin da za a zo a baka labari bai yi ba.
Ƙwarai da gaske.
Amma abin da da ka shiga ka je ka gani da idanka, to kaga ai yafi shi ne kai waye wai bazawara da jaka.
Gaskiya ne. Ɗan Najeriya TV.
TV. Ya fi kai waye wai bazawara da jaka. To saboda haka masoya, ina muku fatan alkhairi. Ina muku fatan alkhairi. Kada ka bari a baka labari, kada ki bari a baki labari. Ku shigo wannan tasha Ɗan Najeriya TV. Masha Allahu, la haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim.
Mun gode masoyan wannan tasha tamu Ɗan Najeriya TV.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai ya iska ne, sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan, ban baka 150 a ciki ba?
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah, matsiyaciya kawai.
Ban da matsala, in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan ustazin da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan.
Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta Ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan, wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara 60.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a ɗan nutsa tukunna.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karanmu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Gidan.